Da gudu, saboda maudu'in na yau maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, maudu'i ne wanda yake wajibi kanmu mai tahririnsa, kuma dole mu tsantsance bayani a kansa don irin haɗarin da a yau wasu daga al'umma suke tura mutane cikinsa. Yau maudu'in mu zai magana insha Allah akan bayanin mahaifin ma'aikin Allah. Dama mun daɗe muna alƙawari cewa za mu bayani kan wato hadisin da al-Imam Muslim da wasu daga malaman hadisi suka rawaito na cewa mahaifin ma'aiki suna wuta. Wannan maudu'i kusan tun da muka fara karatun nan in ce ba mu yi maudu'in da ya kai shi muhimmanci ba, saboda duk maudu'in da za mu magana a kai, mu sani muna magana ne kan wato falalar ma'aikin Allah, abin da ya shafe shi. To wannan kuma tushensa ne, ko ne za mu magana a kai, ko Qur'ani ko hujjaju na fada'il Muhammadiyya, abu ne wanda ya raɓi annabi. To shi kuma wannan maudu'in shine tushen annabi din. Sayyidina Ali yana cewa a wata karin magana nasa, in taddu bisamara wa aba'u shajara. To kada mu zama cikin wanda suka zama in taddu bisamara wa aba'u shajara, sun kafa hujja da ɗan ice sun tozarta itaciya. Ya shigar da ɗibar ɗan ice, ba ka yi wa itaciya ban ruwa, to wata ran za ka rasa ɗan icen da za ka tsinka. To waɗannan bayan Allah guda biyu, duk wannan alherin su ne dalilinsa, amma an haramta musu su shiga cikin wannan arzikin da kowa ma albarkacin su ya samu. Duniya baki ɗayanta ta albarkatu, ta samu arziki na zuwan manzon Allah, amma banda waɗanda su ne dalilin samuwarsa, wal iyadu billah. To saboda haka nace maudu'in in mun duba za mu ga takardun ma tun da aka fara karatu ba a taɓa samun takardu da yawa irin na yau ba. To amma insha Allah da yake ba bayani za mu yawaita ba, dan kusan duk abin da za mu faɗan yana ciki. Muna sa ran mu tashi akan lokaci. Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabi al-karim. Innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Wannan tsarar take za ta iya fitowa cikin waɗannan sauran. Wannan shine adadi na tara daga littafin Annafahatul Miskiya, tasirar rayuwar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda Amirul Jaishi radiyallahu anhu wa rahimahu ya rubuta. Har yau muna nan a cikin babu mu na bayanin tadawuratu na rayuwar shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi baiti na 188. 188. To a gun lissafin adadin ina jin sun dan kuskura lissafin adadin da ƙasa sai suka sauko, maimakon ya gaba sai ya baya kuma adadin. To zan samu takikani ko na saman ne daidai ko na ƙasar. To ala ayi halin dai akwai a tashi an ce zara ba ta barin dare, tunda dai ala ayi halin mun wuce ɗari yanzu daga farawa. Kamar yau ne za a ga cewa muna hatamar littafi. Arba'u minan nisa thamanin wa qila aktharu an sabbani. Mataye guda takwas ne suka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma suka ce sun fi takwas din ma. Daga cikin su akwai al-Imam Sabbani, Allah yarda da shi, wanda suka yi da'awar cewa waɗanda suka shayar da ma'aikin Allah sun fi takwas. Amma ga shi a cikin su biyu kawai aka sani, biyun ma wasu ba su san ita Suwai ba. Halimatu Sadiya kawai ita Allah ya fitar, ita aka fi ji. To abin da ya faru, su dai biyun nan su aka yi ittifaqi sun riski risala, ma'ana manzanci, aiko annabi, sun riska kuma sun ba da gaskiya. Su kuwa waɗancan sun rasu kafin a aiko manzon Allah. Wa raja, to su ma ɗin har da cewa sun rasu kafin risala, ba mu bar su ba maudu'i mun taɓo, don suna da haƙƙi a kanmu. Duk wadda ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da haƙƙi akan al'ummarsa. Hatta walau su muna kishin alfarmarsu ko ba za mu bari a yi musu farmaki ba. Da haka su ma akwai bayanin su waɗanda ba su riski risalar tasa ba. To balantana uwa uba. Wa raja'at bihi fatatu Bakrin takhawufan min waqa'i amrin imri. Fatatu Bakrin, wato na Halimatu Sa'diya kenan. Raja'at bihi, ta dawo da annabi, takhawufan, dan tsoro, min waqa'i amrin, Daga afkuwar wani abu imrin mai nauyi, ai at-taqilu, kamar da zuwa alqur'ani laqad ji'ta shay'an imra. Inda bulugi 4 sinina min umri da Ahmad al-Amina. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 4 shekarunsa na haihuwa, al-aminu zababben Allah amintaccensa bisa wahayi. Id shaqqa Jibril wa Mika'ilu min sadrihi, min sadri marra bihi tanzilu. A lokacin da mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu suka tsaga ƙirjin wannan da saukar da wahayi shine kakarsa, kaka ba ta haihuwa ko ta nasaba ba, kaka ta yanayi. Wa akraju alaqatan sauda'a minhu wa bithalji hawa naqa. Wannan duk yana cikin irhasat wanda suka faru kafin manzancin shugaban halitta. Waɗannan mala'iku da aka aiko suka tsaga ƙirjin manzon Allah, wanda wannan tsaga an ce ta faru har sau 6. To amma a nan mala yana magana kan tsaga wadda ta faru a sanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake hannun na Halimatu Sa'diyya. Suka fidda alaƙatan gudan jini sauda a baki minhu daga ƙirjin, wa bithalji hawa naqa'an, suka tsabtace shi da ruwan raba ko ku kankara, wanda an ce ruwa ne na alkausara a tasa suka to da shi daga aljanna. Waɗannan mala'iku mafi rinjayen magana mala'ika Jibrilu ne da Mika'ilu. Wa mala'a namusahu imanan wa hikaman la'abi an simana. Wa mala'a suka cika namusahu asirinsa na wahayi, imanan da imani, wa hikaman da hikimomi, la'ali'an wanda suke lu'ulu'ai, jam'in lu'ulu'i ne la'ali'u, wato gwalagwalai a Hausa, simanan masu tsada. Qad aslamat wa zawjuha ibnaha kaza suwaibatu bi jahidaha. Nana Halimatu Sa'diya ta musulunta, mijinta ma ya musulunta, ƴaƴanta biyu sun musulunta, haka Nana Suwaibatu duk sun musulunta saboda alfarmar manzon Allah. Wa kharajat bihi ila al-madina, sai ajata wa jarajat inna wa kharajat ni wa kharajat bihi ila al-madina Aminatul Aminatul Makina. Nana Aminatu wal Amina amintacciyar Allah bisa rainan ma'aiki. Kharajat bihi, ta fito da manzon Allah ila al-madina, ta dawo da shi Madina. A to ashe can mun gama maganar ita na Halima kenan, mun dawo maganar mahaifiyar shugaban halitta Nana Aminatu Zuriya. Nana Amina ta ɗauki manzon Allah ta tafi da shi daga Madina, tana nufin ta zuru sadati banin Najjari, ba banin Tujjari ba, banin Najjari, akhwali jaddi Ahmad al-Mukhtar, shi ma nan da dugu ba Muhtari bane, Muhtari, domin ta ziyarci shugabannin na banin Najjar wanda su ne kawunnai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana danginta kenan. Su banin Najjari su ne dangin ma'aikin Allah ta gun mahaifiya, danginsa na gun uba Maka kenan, su ne su Abu Lahab, danginsa na gun uwa su ne Madina, a Madina suke. To ta tafi da shi domin ta ziyarci waɗannan dangi nata. In ba manta ba, sanda manzon Allah ya hijira, su ne farkon waɗanda suka tari manzon Allah, wannan kawunnai nasa suka shirya wato matasansu da 'yan matansu da dukkansu gaba ɗaya suka fito. Hatta walau kasidin nan da aka to ana yi na taron annabi su ne. Akwai kasida wadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa da suka tare annabi da ita, suna nahnu jawarin min banin najjari ya habbaza Muhammadin min jari, nahnu jawarin min banin najjari ya habbaza Muhammadin min jari. Haka suka fito suna tarar manzo Allah suna kada bandiri. Kuma a wani nau'in suna cewa Muhammadun Abdul Salim, Muhammadun Abdul Salim. In sun ba da wannan launin sai su canja wancan launin. To kuma yana na Bukhari, illa wancan na Dala al-Badani shine ya zama mafi shuhura. Famar gat raji'atan wa matati wa samma bil abwa'i qad dufinnati. Wa famaridat nan Amina alaiha salam ta yi wato rashin lafiya, raji'atan halin dawowarta, wa matati ta rasu, qad dufinnati, ko kace dufinat, dufinnati zaka sa tajdidi saboda wazni li jabril wahmi, amma qad dufinat ne sai kace dufinnati domin jabril wahmi. Aka rufe ta a wata makabarta da ake cewa da ita Abwa. To bugu da ƙari ni na ƙara mata wataƙila mai kwarar radiyallahu anha da cewa alaiha salam. To ba za a rasa dalili ba kan ce mata alaiha salam. A gurguje dai, tunda a nan ban faɗa ba, lokaci ya sa na taƙaita abin da na ba wa maudu'in nan haƙƙinsa. Wannan muzakkira take hannunku, katon mujalladi za ku riƙe.
A gaskiyar magana,